Abin da ya faru a jihar Gombe tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Sanato Kashim Shettima, da kuma mai girma gwamna jihar Maiduguri, wato Profesa Umara Zulum. Akwai wani yaro ma'aikacin Rediyo Kaduna, ma'aikaci ne na gwamnati, a Rediyo Kaduna yake aiki. Akwai bidiyo da na yau, bidiyon nan shekararsa 3, lokacin da mai girma Wazirin Adamawa ya je Maiduguri aka jefe shi, muka mayar da martani. Shekara 3 yaron sai ya ɗauko bidiyon yake ta sawa a matsayin cewar ina sukar mataimakin shugaban ƙasa ko kuma ina sukar gwamnan jihar Borno. Da haka nake shaidawa al'umma, ba ni da alaƙa kwata-kwata kwata-kwata da sukan mataimakin shugaban ƙasa, ba ni da alaƙa kwata-kwata da sukar Kashim Shettima. Wannan bidiyo an yi shi yau shekara 3, amma wani yaro ne ma'aikacin gidan Rediyo Najeriya Kaduna, ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya, yake ɗauko wannan abin don a ɓata mataimakin shugaban ƙasa suna, a ɓata shi Profesa Umara Zulum suna. Da haka anan nake kira da shi mai girma DG mai kula da gidajen rediyon tarayya na Najeriya gaba ɗaya, wanda mutumin Maiduguri ne. Wannan yaron da yake sa wa'annan murya ya buɗe wani shafi mai suna Aska. Za mu rubuto takarda, za mu zo mu same ka akan ɓata sunan mataimakin shugaban ƙasa da yake, da ɓata sunan mataimakin gwamnan jihar Maiduguri da yake yi. Ni Alhaji Anas Abba na ba ni da alaƙa da sukar kowa, ba ma mataimakin shugaban ƙasa ba, ba ma shi Profesa Umara Zulum ba, gwamnan jihar Maiduguri. Ba ni da alaƙa, ba ni da rigima da kowa. Duk wani ɗan siyasa da yake a Najeriya, ni ba ni da rigima da shi. Na koma gefe, na zuba sarauta Allah ido, muna kallo. Lokacin da muka yi adawar siyasa mun yi, yanzu ba magana adawar siyasa ake yi ba. Lokaci bai, in lokaci yi sai mu zo mu yi abin da aka yi. Asali ma ni ina yi wa mataimakin shugaban ƙasa fatan alkhairi, ina yi masa fatan alkhairi akan Allah Ubangiji duk abin da yake na alkhairi Allah ya zaba masa. Amma tabbas wannan yaro ma'aikacin gidan Rediyo Najeriya Kaduna ne, shi yake ɗauko tsofaffin bayanai da aka yi a baya, yau shekara 3 ko shekara 2.5, yake sawa don ya kawo ana sukar mataimakin shugaban ƙasa a wani shafinsa wanda ya canza wa shafin nasa suna, ana ce masa Aska. Don haka ba ni da alaƙa da sukar Kashin Shatima, ne masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya tsare shi, ya kiyaye masa mutuncinsa, da shi da gwamnan jihar Maiduguri da dukkanin al'umma. Za kuma mu duba mu ga wanne irin mataki ya kamata mu ɗauka akan shi wannan ma'aikaci na Rediyo Kaduna. Na yawa al'umma fatan alkhairi, Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Jama'a, salamu alaikum.